La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Cikin dabara ta zare hannunta da ke cikin nasa saboda sanin cewa akwai haramci dangane da hakan. Bugu da ƙari kuma ta hango Badriya a ƙofar gida, wacce tun lokacin da ta ji tsayuwar motar ta fito tana ta tsallan murnar dawowarta. Da hanzarinta ta fito daga motar tana murmushi saboda har zuciyarta kalamansa sun yi mata daɗin da suka tsaya mata a tsakiyar zuciya. Shi ma fitowa yana sauke mata kayan a ƙasa. Badriya ta ƙara so baki har kunne tana kallon kayan tana tsalle. Cike da farin ciki ta fara ɗaukar wasu ledoji tana shiga da su cikin gida. Basma ma ta ɗauki wasu ta yi ciki da su. Fahimtar ɗaukar wasu kayan zai ba su wahala ya nemo wani yaro ya shigar musu da buhun shinkafa da wasu sauran tarkace masu nauyi. Basma ta fito da nufin yi masa sallama yayin da ta baro Badriya cike da mamakin ganin himilin kayan tamkar a shago. Sai duba lesussuka da atamfofi take yi tana santin za su yi mata kyau idan aka ɗinka mata su. Don har takalmin da ke cikin kwalin su sai ta fito da su ta gwada a kafarta. Tana tafiyar yanga tana yarfa hannu alamun ƙurewar gayu. Lasar bayan takalmin ta fara yi tana cewa, a radon Allah waɗannan takalmin ko iya ta gani da su ba za ta gane ni ba. Jar uba jihar da wata kwalba a jikin su da zai ciri ma ni da na cire kullutun na yi wasa da shi wallahi. Basma jingine take jikin motar Farhan suna kallon juna ido cikin ido domin har lokacin bata daina aika masa da tsadaddan murmushinta mai matuƙar tsada ba. Shi kuma kallon ta kawai yake yi yana tunanin irin madarar kyawun da Ubangiji ya yi mata tare da taya kansa murnar samun ɗiya mace tamkar da dubu a cikin mataye. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi sannan ta aika masa wani siririn kallo cike da shauƙin ƙaunarta da ke fusgar zuciyarsa. Sai da ya gyara tsayuwarsa tare da rungume hannuwansa a ƙirji sannan ya ce da ita, ina son ki da yawa Basma, kuma ina fatan a gaggauta auren mu cikin ɗan lokaci. Cikin kaɗuwa ta yi sauran kai kallon ta gare shi a dururci ta ce, aure kuma? Sai da ya kalle ta tsawon mintuna sannan ya bata amsa da cewa, eh aure, ko akwai wata matsala ne? Ta yi sauran girgiza kai tana murmushin yaƙi ta ce, babu komai, kawai dai na ga abin yayi wuri da yawa ne. Yana da kyau a ce mun ƙara fahimtar juna na ɗan lokaci kafin zuwan wannan zancen ko? Shiru ya na ɗan lokaci sannan ya ce, ni fa ban ƙi ce gobe goben nan ayi komai a gama ba, dan bana so kina fita ba tare da igiyar aure na akan ki ba, saboda ina jin tsoro da fargabar wani mai gangancin ya kawo miki farmakin da zai yi min illa. Ya ƙare maganar yana haɗe rai, alamun zancen daga cikin zuciyarsa ya fito ba ta iya fatar baki ba. Basma ta kai kallonta ga ƙofar gidan saboda tuno sakarcin Badriya da kalolin rashin jin da ke damunta. Nan take ta shiga fargaban kada ta je ta yi mata shirme ko wani isgilanci da kayan da aka narke uwayen kuɗi a kansu kafin su zo hannunta. Sannan cikin dariyar yaƙi ta dawo da kallonta gare shi, tamkar bata ji me ya faɗa ba, saboda bata so zancen yayi tsayin da zai sa ya gano bata maraba da zancen auren. Bar na shiga gida, akwai aikin da nake so na yi, kada yayi ya dawo ya yi min faɗa. Agogon hannunsa ya fara dubawa sannan ya ce, okay babu damuwa, ni ma ina da wani appointment da wani. Farin cikin ganin ki ne yasa na sha'afa har lokacin ya shige ban tantance ba. Wayar da aka kira shi ce ta katse sauran maganar, cikin sauri ya fito da ita daga aljihunsa yana dubawa. Ganin mai kiran ya sa shi hanzarin kallon ta cike da faduwar gaba. Jikinsa yana rawa ya fada motar yana yi mata sallama a ruɗe. Motar ya tayar ya fusge ta a guje ya bar ƙofar gidan. Basma ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ta ja kafafuwanta ta yi cikin gidan. Zuciyarta cike da jin daɗin nasarar da ta yi na daƙile babban zancen da ya ɗebo. A gefe ɗaya kuma cike take da zaƙuwar ta shiga ta duba kayan da ya lafto mata. Tamkar bai san zafin nema ba. Baki buɗe ta ƙarasa cikin falon saboda ganin Badriya sanye da wata doguwar riga da ke cikin kayan ta kulle ɗan kwalin a kanta tamkar sisi. Kafarta da sabon takalmi bayan jakar da ke rataye a kafarta tana tafiya kwas-kwas a tsakiyar falon tana wani yarfa hannayenta. Mamaki da dariya suka daskare wa Basma wuri ɗaya har zuwa lokacin da ta juyo suka yi ido biyu. Badriya ta yi saurin isa gabanta cikin mararecewa da lankwashewa ta fara yi mata magiya da faɗin, don Allah don girman Ubangiji ki bani su matar yaya. Duba ki ga yadda suka yi min bala'in kyau tamkar ba ni ba. Haushe sa Basma ta ƙarasa wurin kayan ta fara haɗa su cikin ledojin tana cewa, yayana ne ya siyo min kuma ya ce ni yake so ya ga na yi amfani da su kada na baiwa kowa. Tana ƙare haɗa kayan ta ɗauko wata atamfa ta miƙa mata tana cewa, cire wannan rigar ta wace, kin ga wannan atamfar ita na baki idan kina so, dan na san za ta yi miki kyau idan aka ɗinka. Badriya ta haɗe fuska tare da kiciniyar cire rigar tana faɗin, rigar ta shiga raina wallahi, da kin haƙura da ita kin bar min domin sai ta fi min kyau. Basma ta karɓi rigar ta ta haɗa cikin sauran kayan ta kai ɗakin ta.
Ta ajiye. Sannan ta dawo ta fara gyara wa kayan abincin mazauni cike da farin cikin matsalar abinci ta ƙare musu. Kasancewar tana fashin sallah, cikin ƙanƙanin lokaci ta dafa musu indomi da sadin, sannan ta mayar da girkin dare. Kai tsaye ta ɗora tuwo. Suna cin abincin Badriya tana zuba santi. Bayan sun gama ne tana wanke shinkafa suka je sallamar wani yaro da wasu manyan kaji zuku-zuku cike da leda mai layi-layi. Ya ce wai sako ne daga Farhan. Badriya ta karɓo baki a washe tana kwalawa Basma kira akan ta zo ta gani. Jiki a sanyaye ta zuba shinkafar ta iso wurin saboda ganin kajin yasa ta ji kirjinta ya buga. Shirin ɗan lokaci sanin ta ce da yaron ya tafi ko yana ƙofar gida. Yaron ya ce da ita shi ma wani ne ya bashi ya ce ya kawo gidan, inji Farhan. Godiya ta yi masa ya fita suka fara aikin kajin. Badriya sai waƙa take yi tana girgiza jiki saboda jin daɗin za su ci kaji. Har dare Bilo bai dawo gidan ba, domin ko da ya dawo daga ita har Badriya sun yi barci. A cikin baccin ne Basma ta ji yana kwala mata kira. Ta fito daga ƙuryar ɗakin su tana murza idanuwa saboda tsabar gajiyar aikin da ta sha. Dalilin hakan barci mai nauyi awon gaba da ita. Zama ta yi tana kallon yadda yake cizgar nama bakinsa na nashe da maiko saboda fefe cikin ta yi musu da kajin. Bayan wanda ta dagargaje cikin miyar ganyen sai kamshi ke tashi. Bilo ya kalle ta yana wata irin munafukar dariya ya ce, ina muka samu waɗannan kajin da kayan abincin da na gani a ɗakin Badriya? Sai da ta zuƙo numfashi sannan ta ce, wannan mutumin ne ya kawo mana kuma shine ya siyo kayan abincin duka. Akwai ma wasu kayan da ya siyo min baka gansu ba, sun yi kyau sosai. Ta ƙare maganar tare da miƙewa da nufin ɗauko masa kayan ya gani. Bilo ya janyo kular abincin da ke gabansa ya fara zuba tuwon yana yar waƙarsa har ta fito ɗauke da ledojin kayan. Gabansa ta ajiye sannan ta zauna ta fara fito da su ɗaya bayan ɗaya. Babu shiri ya katse waƙar saboda ganin kayan tsibi a gabansa. Bakinsa ya buɗe ya ce, yanzu duka wannan shine ya siya miki waɗannan kayan? Basma ta ɗaga masa kai ba tare ta ce komai ba saboda tsoron kar ya kawo mata wata sabuwar matsalar da za su hau sama su faɗo ƙasa. Buɗar bakinsa ya ce, yanzu shi dan yana almubazzari yake wulaƙanta kuɗi irin haka? Me yasa baki ce ya baki kuɗin ki siya da kanki ba? Saboda Allah Basbi, da hankalinki kika biye wannan mahaukacin yayi barnar kuɗi irin haka? Basma ta yunkura ta zauna kan kujera cikin sanyin jiki saboda dukan da kirjinta yake yi cike da tsoron kar ya kai mata duka. Dan gaba ɗaya yanayinsa ya sauya zuwa ɓacin rai. Cikin raunanniyar murya ta ce da shi, ni ma ban san zai siyo ba ai. Gani kawai na yi ana saka kayan a cikin motarsa. Sai da ya kawo ni gida ya ce nawa ne aka shigo da su. Bilo ya fara goma lomar tuwon kunnuwansa suna kaɗawa ya ce, babu matsala, ai sai na fita da su gobe idan Allah ya kai mu. Na san ba za a rasa samun wanda zai siya ya ba mu tsabar kuɗin ba. Basma ta yi saurin faɗin, ni fa gaskiya ina son kayana. Bilo ya dakatar da cin tuwon ya juyo da kansa ya yi mata ƙuri da idanu cike da mamaki sannan ya ce, kina so fa kika ce? Ta yi hanzarin faɗin, eh, saboda kayana duka sun tsufa, zan ɗibi wasu a ciki na kai wa tela ya ɗinka min. Badriya ma na bata turmi ɗaya a ciki sai na haɗa da shi a ɗinka mana. Kina da kuɗin ɗinkin? Ita ce tambayar da ya wargo mata tun kafin ta dire zancen cike da takaici da tsabar haushinta a cikin ransa. Basma ta sauko ta fara mayar da kayan cikin ledoji tana cewa, zan tambaye shi ne, na san zai bani. Bilo ya yi mata wani kallo mai ɗauke da zallar ɓacin rai ya ce, to idan har ba za ki nemi ya baki kuɗi da yawa mu raba ba, wallahi daga yau ba za ki sake zuwa wurinsa ba, ballantana ya ganki ya baki wani abu. Ita ma ranta ɓace ta miƙe ledojin a hannunta tana cewa, shikenan ai sai ka nemo abin da za mu dinga ci a gidan. Tana gama maganar ta yi ɗakin ta a rungume da kayanta ranta a jagule saboda ko kaɗan ba ta jin daɗin ko in kular da yake yi mata a wasu lokutan. Sai da ya gama cin tuwonsa tsaf sannan ya miƙe ya wanko hannunsa ya dawo. Har ɗaki ya same ta ya zauna a bakin gado cike da fargaba ya ce, yanzu Basbi dan kin fara samun wanda ya fi ni arziki shine zaki ke min wulakanci? Saboda Allah akan wannan banzan mutumin zaki bari mu yi saɓani? Koko dan kina ganin kin fara tara abin duniya a hannunsa shine zaki nemi gwada kafaɗa da ni? Shin kin manta cewa dukkan abin da kika zama a rayuwa ina sama da ke? To bari ki ji, matuƙar baki daina musu ko jayayya akan abin da na sharɗanta miki ba, wallahi ina gab da sahale miki igiyoyin aure na da ke kanki. Sai ki je ki yi rayuwarki yanda kika ga dama, tunda haka kike so gara kawai kowa ya kama gabansa. Yana ƙare faɗin hakan ya yunkura zai miƙe, ta yi hanzarin tashi ta riƙo hannuwansa, hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta. Zama ta yi kusa da shi tana goge hawayen da ke ambaliya akan fuskarta ta ce, ban san me yasa kake ganin dan wannan dalilin zan gwada kafaɗa da kai ba, dan idan har ka tsayu akan hakan tabbas baka yi wasan da nake maka adalci ba, domin ga dukkan alamu ka manta wacece basbinka ta asali, saboda kai ka sani waɗannan tsirarin kayan ba su isa su kai darajar da za su rufe min ido na na barka ba, amma tabbas ina buƙatar tufafin sakawa tunda Allah ya kawo mai sauya min. Sai ta numfasa sannan ta sake cewa, kai ka sani a kullum ina girmama san da nake yi maka fiye da komai a rayuwata, kuma idan ba so kake na yi bitar abin da ya wuce baya ba, ai ka san wace ce ni kuma wane ne kai a wurina, saboda haka a zancen da kake yi akan waɗannan kayan zai sa na raina ka. Ka jingine shi kawai dan bai mata so ba, domin ni na zaɓo abin da hannuna saboda ina son su, don haka ba zan bayar aje a siyar min ba dan muna.
Da buƙatar kuɗi, saboda ga kayan abinci can muna da komai, kuɗin cefa ma idan na buƙata na san zai bani, saboda haka ka yi haƙuri ka bar min kayana, ina so na ɗinka na saka. Tana ƙare faɗin haka ta ja jikinta ta kwanta cikin rasa abin faɗa. Bilo ya miƙe yana cewa, ki je ki yi dukkan abin da kike so, tunda ni ban isa na ce ga abin da za a yi ba. Ya ja filo ya yi falo, akan doguwar kujera ya kwanta. A ransa yana jin kamar ya shaƙe ta ta mutu ya huta da mugun halin da ta tsiro masa da shi. Ita ma banza ta yi da shi, ta gyara kwanciyarta saboda haushin bai damu da damuwarta ba, domin a zahiri yake nuna ba ta da wata daraja a wurinsa idan ba wacce zai ƙaru da ita ba. A haka suka kwana ba tare da ta fito ba, ballantana ta fitar da kayan da ya ci abinci. Saka da warwara ya kwana yana yi domin nemo hanyoyin da zai bi ta bashi kayan salin alin ya je ya sayar idan safiya ta yi. Ita kuwa kwana ta yi tana juyi ita kaɗai akan gado saboda sun saba kwanciya tare, ko kaɗan ba ta so ya yi nesa da ita. Da safe ma ko karyawa bai yi ba ya fice daga gidan. Badriya ta kalli Basma riƙe da baki ta ce, wa ya taɓa yayana a yau? Na ga sai cura fuska yake yi kamar wanda aka yi wa ɗan karen duka. Basma tana haɗa musu ti cikin ƙunar rai da zuciya ta ce, zai sauko ne saboda kin san fushinsa na ɗan lokaci ne. Da haka ta bagarar da zancen zuwa wata maganar ta ce, an jima za ki raka ni shagon ɗinki idan mun gama ayyukanmu gaba ɗaya. Badriya ta yi saurin haɗiye ƙaton biredi da ta cika bakinta da shi wanda take tauna cikin sauri tamkar wacce ba taɓa shan biredi da shayi ba. Sanan ta washe baki tana goma wani a bakinta cike da murnar za ta fita yawo ta ce, kamar kuwa kin san yau na tashi da son miƙe ƙafafuwana dan na gaji da zama guri ɗayan da nake yi tamkar wata matar kulle. Ta ƙare maganar tana haɗe rai saboda tsabar takaicin abin da suke yi mata. Basma tana yar dariya ta ce, wannan fitar ma dan ina so mai ɗinkin ya auna ki ne, da babu inda zan je da ke tunda yayanki baya so, saboda yayanki ya fi so ki zauna a gida har mu samu kuɗin da za mu kai ki makarantar da kika zo garin dan ita. Badriya ta washe baki bayan ta zuƙe ruwan tiɗin nan tas, sannan ta ajiye kofin tana gyatsa ta ce, kina da kirki matar yayana. Wai ni kam na ji jiya kin ce min mai kuɗin nan yayanki ne ko? Hala gidanku sun yafe miki abin da kika yi musu. Basma ta ajiye kofin da ke hannunta cike da faduwar gaba saboda maganar Badriya ba ƙaramin bugun zuciya ta haifar mata ba. Sai ta haɗiye guntun biredin da ke bakinta da ƙyar saboda wani ƙululun bakin cikin da ta ji ya tokare mata makogaro. Shiru ta na ɗan lokaci ba tare ta ce mata komai ba. Ganin haka yasa Badriya sake cewa da ita, ki yi haƙuri matar yaya, abin da yasa na yi miki zancen shine na ga kwata-kwata ba kya kama da shi, shi yasa na tambaya. Gashi kuma ya burge ni sosai tun lokacin da na gan shi tunaninsa nake yi tare da motarsa mai kyau. Dan Allah ki ce ya aure ni saboda ina son sa in dai zai so ni. Cikin sauri ta miƙe tana gyara tsayuwarta tare da jujjuya jikinta a gaban Basma tana cewa, duba ki gani fa, idan na fara saka sabbin tufafi irin naku na birni zan yi kyau sosai ko? Tana magana tana fari da idanuwa tare taku ɗaya bayan ɗaya tana juyi, alamun dai ita ma ta cika macen da ake so. Basma kam kallanta kawai take da ido ƙuri, amma hankalinta kwata-kwata baya kanta saboda zancen an yafe mata a gidansu da ta faɗa, wanda hakan ya janyo mata shiga tashin hankali cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ya tuno mata gida da mahaifinta sannan da abubuwan da suka faru a sanadin aurenta da Bilo. Girgizar da ta ji Badariyar ta yi mata ne tare da kiran sunanta da ƙarfi yasa ta yi saurin goge fuskarta saboda hawayen da ya fara yi mata ambaliya a saman fuska. Babu shiri ta washe baki cikin yaƙe ta kalli Badriya tana miƙewa tsaye ta ce da ita, ki haɗa kayan duka ki fitar da su, idan kin gama abin da kike yi ki yi mana wanke-wanke, ni zan kwanta kaina yana mun ciwo. Badriya ta bi ta da kallo har ta shige ɗakin su, sannan ta kalli kofin ti ɗin ko rabi bata sha ba, ta zauna tana murna ta shanye shi ta sannan ta gutsari biredin ta auna a bakinta. Haɗa kayan ta yi ta fitar da su waje, a ranta tana tunanin dalilin da yasa Basma yin kuka, sai dai tunaninta ya tsayi ne akan saɓanin da ta samu da yayanta ne yake damunta. Shi yasa nan take ta jiranta yayi babu daɗi saboda ganin shi ma da fushin ya bar gidan. Basma kam kwanciya ta yi kan gadonta tana kuka sosai saboda tunanin mahaifinta da rayuwarta ta baya. Tana tsaka da kukan ne Farhan ya kira ta, da ƙyar ta yi jarumtar sai ta kanta ta ɗaga wayar. Sai dai tun daga maganar farko ya gano kukan da take yi, cikin muryar damuwa ya magana, wa ya taɓa min princess ina, me ya saka ta kuka tun da safe haka? Da hanzari ta yi saurin goge sabon hawayen da ya gangaro mata ta ce, babu kowa, kawai dai na yi wani mafarki ne. Cike da zaƙuwa Farhan ya ce, wani irin mafarki ne haka wanda zai saka min ke kuka princess? Da alama dai kin manta cewa mafarki ba gaskiya ba ne ko? Don haka ki daina damun kanki akan hakan please. Abu mafi a'ala shine yin addu'ar neman tsari da sharrin da ke cikin sa. Ki daina wahalar min da kanki akan abin da bai zamo tabbas ba. Basma ta ƙara fashewa da wani sabon kuka tamkar wacce aka zabgawa bulala, saboda tuno babu abin da ta sani a cikin addu'o'in tsari a iya zamanta a cikin duniya. Hakan yasa Farhan yayi saurin faɗin, dan Allah ki daina kukan nan kin ji? Kin sani bana so, dan Allah ki daina. Ya ƙare maganar cikin ɗaga murya saboda damuwar da kukan nata ya haifar masa. Amma maimakon ta rage sai kukan nata ya ƙara sauti. Cikin sauri ya kashe wayar baki ɗaya. Ita ma ta jefar da wayar gefenta ta dunkule ta fara rero wani sabon kuka iya ƙarfinta. Babu shiri Badriya ta Katse wanke-wanken da take yi ta shigo ɗakin da gudu, jikinta yana rawa cike da firgici ta isa wurinta ta riƙo ta tana cewa, "Na shiga uku matar yaya, me aka yi muku ne wai ke da yayan nawa?" Basma ta yi saurin rage ƙarfin kukanta tare da ƙoƙarin saisaita kanta, amma kuma ɓacin rai ya hana ta dawowa cikin nutsuwarta a lokacin. Badriya ta fara share nata hawayen tana cewa, "Ni dai dan Allah ki daina, kin ga ke babba ce, bai dace a ce kina wannan kukan ba. Ki bari idan yaya ya dawo zan yi masa magana ya daina fushin da yake yi, sai ku shirya." Basma ta yi jarumtar tsayar da kukan nata, ta riƙo hannunta cikin zubar da wani sabon hawayen da muryarta ta gama sauyawa ta ce, "Kin iya karatun Alƙur'ani ki koya mun?" Badriya ta fara sosa kai tana murmushin yaƙe sannan ta ce, "Na iya, amma hizifi ɗaya na iya, saboda dukan da malamin mu yake yi min kullum na daina zuwa makarantar. Wai bana mayar da hankali. Allo na sai yayi dauɗa kafin na wanke. Haushin abin da yake yi min yasa ko hanyar gidansa bana bi." Ta ƙare maganar tana turo baki saboda tsabar jin haushin tuno abin da malamin nasu yake yi mata akan rashin zuwa ɗaukar karatu. Basma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ki gode wa Allah Badriya, tunda a hakan ma kin fi ni, saboda ke kin samu abin da kika samu ko da babu yawa. Saɓanin ni da har yanzu ban tsira da komai ba banda karatun sallah. Shi ma ɗin sa aka yi na riƙe a lokacin da na haɗu da wani malami mai matuƙar haƙuri." Ta ƙare magana tare da goge hawayen da har lokacin bai daina yi mata fareti akan fuska ba. Badriya ta cire tagumin da ta yi sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kenan ma na fi ki ƙoƙari, amma malami ke cewa na fi kowa daƙiƙanci a duniya." Ta ƙare maganar tana yar dariyar jin daɗi, tana jin kanta wata mai ƙoƙarin gaske, tunda har akwai wacce ta fi ƙoƙari. Duba da yadda take yar gayu, turanci a bakinta kamar ɗiyar masu jajayen kunnuwa, amma a ce ta wuce ta a karatun Allah. Basma ma dariyar ta yi sannan ta ce da ita, "Tunda ke kin iya, ai sai ki zama malama ta daga yau har zuwa lokacin da ni ma zan kai inda kika tsaya." Badriya ta miƙe cike da jin daɗi ta ce, "Jira ni kaɗan na gama wanke-wanken da nake yi sai mu fara karatun, tunda an yi sa'a ma ina ta sako min Alƙur'ani a cikin jakar kayana." Basma ta yi saurin goge hawayenta tana yar dariyar ƙarfin hali ta ce, "Amma kuma shine tunda kika zo ban taɓa ganin kin yi karatun ba." Badriya ta fara sosa kai ta nufi hanyar fita ɗakin tana cewa, "Ƙasan kayana yake fa, shi yasa nake mantawa da shi." Ta fice daga ɗakin da sauri da zumuɗin yi wa Basma karatun da ta nema. Ta barta da tagumi tana nazarin rayuwarta na ɗan lokaci, sannan ta sauke ajiyar zuciya wata bayan wata. Kiran da ya shigo wayarta ne yasa ta yi saurin kai kallonta akan fuskar wayar. Ganin Farhan ne mai kiran yasa ta yi saurin ɗauka tana ƙoƙarin saisaita kanta da muryarta. Sannan ta gayyato murmushi mai sauti a cikin muryarta ta ce, "Na daina kukan fa." Hamdala yayi sannan ya sauke ajiyar zuciya ƙaƙƙarfa wacce sautinta ya ratsa dodon kunnenta kafin ya ce, "Abu ɗaya ya rage yanzu, idan a kwance kike ki tashi zaune, idan kuma a zaune kike ki miƙe tsaye ki fara taku a hankali domin ki ji daɗin faɗa min me aka yi miki kike kuka." Basma ta miƙe tsaye kamar yadda ya bata umarni, ta fara taku tana yar dariyar ƙarfin hali. Sannan ta ce, "Kawai tunanin mahaifanmu da suka rasu ne ya saka ni kuka." Farhan ya yi shirin ɗan lokaci sannan ya ce, "Su kika gani a cikin mafarkin kenan?" Bakinta yana rawa ta yi saurin faɗin, "Eh, su na gani." Sannan ya sake cewa, "Addu'ar ki suke buƙata, saboda haka ki yawaita yi musu addu'a kullum idan kika yi sallah. Kuma yana da kyau ki dinga yin sadaka hadiya zuwa gare su idan kin samu dama. Dan a wannan lokacin babu wani abin da ya dace ki yi musu bayan wannan. Sai abu na gaba mai muhimmanci, ki yi aure domin ruhin su yayi farin ciki da sabuwar rayuwar da zaki kasance." Kirjinta ne ya buga da ƙarfi wanda yayi daidai da shigowar Bilo cikin ɗakin a fusace ko sallama babu. Cikin tashin hankali da firgici ta fara inda indar faɗin, "Okay, to nagode, sai an jima." Fusge wayar da Bilo yayi ne yasa ta zabura tare da ja da baya. Firfito da idanuwa waje ta yi alamun tsoro ƙarara akan fuskarta, ya tako a hankali zuwa inda take. Hannunsa cikin aljihu ya tsaya gabanta yana ƙare mata kallo. Babu shiri ta haɗiye wani yawo makot saboda ganin fuskarsa a haɗe yana aika mata da wani mugun kallo. A take hanjin cikinta suka ba da wani ƙarar sauti. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin ji ki zo.